Da jihar Kaduna da kuma jihar Bauchi. A gabas ta yi iyaka da jihar Bauchi da jihar Jigawa, yayin da a arewa ta yi iyaka da jihohin Jigawa da Katsina. Domin shiga birnin Kano, dole ne a bi ta ɗaya daga ƙofofin da suka samo asali tun lokacin da aka gina ganuwar Kano a lokacin sarakunan Maguzawa. Ƙofofin su ne: Ƙofar Gadon Ƙaya, Ƙofar Na'isa, Ƙofar Ɗan Agundi, Sabuwar Ƙofa, Ƙofar Nasarawa da Ƙofar Mata. Sauran su ne Ƙofar Wambai, Ƙofar Mazugal, Ƙofar Ruwa, Ƙofar Waika, Kabuga, Kansakali da Ƙofar Duka Wuya. Cikin wannan ɗan gajeren bayani, za mu fi mai da hankali ne akan masarautar Kano, ma'ana sarakunan Fulani da suka mulki Kano da irin gudunmawar da suka bayar wajen kawo ta matsayin ɗaukaka da take kai a wannan lokaci. Kamar yadda masana tarihi suka nuna, sarkin Fulani na farko shine Suleimanu, wanda yana daga cikin malaman Shehu guda uku da Shehun ya ce kowannensu yana da darajoji huɗu a kansa, wato walitaka, sufanci, ilimi da sarauta. Sauran biyun su ne Malam Adamu, wanda ya karɓi tutar jihadi daga Adamawa, da kuma Gwani Muktar, wanda ya karɓo tutar Misau. Sarki Suleiman ya yi shekaru 13 yana sarauta. Bayan rasuwarsa, sai Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ya naɗa Malam Ibrahim Dabo, ƙanan Malam Jamman Sulluɓawa. Wannan naɗi na Malam Dabo shi ya kawo sarautar Sulluɓawa har yau a masarautar Kano, domin tun lokacin zuri'arsa take riƙe da mulkin Kano. Kawo yau, Kano ta yi sarakunan Fulani ɗaya bayan ɗaya har 12. A halin yanzu na 13 su Alhaji Ado ɗan Abdullahi Bayero jikan Muhammadu Abbas shi yake sarauta. Daga cikin waɗannan sarakuna da muka ambata, Sarki Muhammadu Abbas shine wanda aka fara naɗawa sarkin Kano a lokacin Turawa. Tarihin Sarki Muhammadu Abbas yana da ban sha'awa ainihin. Yayin da Turawa 'yan mulkin mallaka suka iso Kano, sai suka naɗa wamban Kano Muhammadu Abbas ɗan sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi ya zama sarkin Kano a shekarar 1903. Sarki Muhammadu Abbas shine na takwas a rukunin sarakunan Fulani na Kano. Allah ya yi shi mai haƙuri da riƙon amana da kuma kishin talakawansa. Saboda haƙurinsa, wazirinsa a wancan lokaci wanda Turawa suka naɗa, wato sanannen bawan nan da aka fi sani da Waziri Alabar Sarki, ya wuce makaɗi da rawa wajen al'amuran mulki, har ma ta kai dukkan 'yan majalisar sarki da sauran hakimai ba su isa su taɓuka komai ba sai da izininsa. Hasali ma dai kiran kansa sarki ne kawai bai yi ba. Sarki Muhammadu Abbas ya jure wannan hali da aka shiga har Allah ya yi ikonsa. Alabar Sarki ya faɗi ba nauyi, ungulu ta koma gidanta na tsamiya, wato ya koma matsayinsa na bawa. Har iya tsawon zamaninsa, Sarki Muhammadu Abbas ya jagoranci Kano cikin gaskiya, adalci da kuma riƙon amana. Bayan rasuwar Sarki Abbas a shekarar 1919, sai ɗan uwansa Sarki Usman ya hau kan gadon sarauta. A zamaninsa ne jirgin sama ya fara sauka a Kano, kuma ɗan masarautar Ingila wato Prince of Wales ya ziyarci Kano a shekarar 1925. Allah ya yi masa rasuwa a shekarar 1926. A wannan shekarar ce kuma aka naɗa babban ɗan Sarki Abbas, wato Alhaji Abdullahi Bayero, sarkin Kano na 10 a daular Fulani. Ga mai girma Alhaji Abubakar Abbas, ɗan lawan hakimin Gwaram, kuma ƙane ga marigayi sarkin Kano Abdullahi Bayero.
Garin Kano da mutanen ainihin ƙasar Bichi, wato mutane inda ka san abin nan, inda ka san abin nan riga ta zama abin nan, wani ma da wanda wuka yake yanka, wanda abin nan duk kafin ya zo an yanke an kekketa masa rigar. Allah ya ba mu albarkacinka, Allah ya ba mu albarkacinka. Mutane suna sa su da gaske, ƙwarai da gaske. Daman lokacin da ya sarauta.
Hakika, kafuwar daular Fulani a ƙasar Hausa ta kawo tsarin mulki daki-daki da kuma jaddada addinin Musulunci. Wannan tsari ya baiwa ƙasar Kano damar samun ci gaba, musamman a zamanin wannan sarki Abdullahi Bayero. A zamaninsa ne aka gina ofis-ofis domin kafuwar tsarin mulki, aka kuma sake ginin babban masallacin Juma'a na Kano. Ga mai girma ɗan masanin Kano Alhaji Yusuf Maitama Sule da ƙarin bayani.
Tsara ne aka faɗaɗa ilimin nan da zamani.
Da kansa yake zuwa ya dinga zaga makarantu yana ziyara don ya nuna wa mutane yana da sha'awa akan abin don hankalinsu ya kwanta su mai da hankali. Idan shekarar makaranta ta ƙare za a ba da gudu takardu ko da wani kyauta ga yaran da suka yi ƙoƙari, sarki sai ya je da mutanensa. Idan wani wasa ake na shekara-shekara na guje-guje da tsalle-tsalle, sarki zai je da mutanensa. Duk saboda a nuna mutane an za su a ba su ƙarfin gwiwa su yi al'amuran nan. Duk waɗannan abai baɗai. An san kuma Sarkin Kano Bayero shi ne dalili, shi ya kafa judicial. Da judicial ya kafa. Wazirin Kano Gida da Allah ya ji kansu ya gafarta musu, da ya tafi Makka ya biyo ta Sudan ya ga yadda tsarin su yake na koyarwa, ya zo ya ba Sarkin Kano Bayero shawara. Shi ne dalilin da ya sa aka yi law school. Law school ɗin nan ita ce ta zama School for Arabic Studies a yau, makarantar koyon Larabci. Wannan law school wanda Sarkin Kano Bayero ya sa aka kafa, da ta fara a Katsina, daga baya suka ce sai aka dawo da ita Kano. Kuma shi ne shi mai ma dalilin kawo ta ɗin. Aka kawo mutanen Khartoum, mutanen Sudan, su ne malamai na farko. Kusan duk wani alƙali a arewa, ba ma a Kano ba, duk wani alƙali a arewa kusan sai dai a wannan makarantar ya karatu. Allah ji kansu zai gafarta musu, irin su Malam Abubakar Gumi, duk a nan suka yi makaranta. Su Dr. Aliyu Abubakar, Malam Ali Jos, duk a nan suka yi makaranta. Da sauran manya-manyan mutane waɗanda suke daga wurare daban-daban duk sun zo nan law school ɗin. Kaga duk sarakunan ne suka yi. Suna hango cewa ya kamata a tarbiyyar mutanen mu su san yadda al'amuran yake, su yi karatu na shari'a, su yi larabcin kafin su zama abin nan. Ko da yake akwai karatu ana yi a cikin gari. To an yi duk waɗannan taimakon su ne. A zamanin Sarkin Kano Bayero aka kawo famfo. A zamanin Sarkin Kano Bayero aka kawo lantarki. Kuma duk waɗannan abe baɗai shi ne yake wucewa gaba ya ga an yi abin. In ma sha'anin addini ne, zamanin Sarkin Kano Bayero shi ne masallacin Juma'a. Da kuɗinsa ya yi masallacin Juma'a wanda yake babu irinsa a lokacin. Har a yanzu ma in dai kwarjini ne ba za ka samu irin masallacin Juma'a na cikin birni ba, don ya ja hankalin mutane su tsaya akan addini. Saboda haka ya ba da gudunmawa wajen sha'anin ilimin zamani, ya ba da gudunmawa wajen sha'anin addini. Ha, to ai a zamaninsa ne ma Shehu Ibrahim na Kaulaha suka zo da duk waɗannan mutane. To wannan kenan.
Haka kuma lokacinsa ne aka gina mashahuriyar makarantar nan Middle School, wato kwalejin Rumfa a yanzu, da asibitin Murtala da gadar Wudil, sannan kuma aka samar da makarantar koyon shari'ar Musulunci wanda yanzu ake kira School for Arabic Studies. Ita dai wannan makaranta waɗansu shehunan malamai ne daga Sudan suka fara gudanar da ita, kuma ta yaye ɗalibai da yawa waɗanda yawancinsu suka zama mashahuran malamai da alƙalai a arewacin Najeriya. Cikinsu akwai marigayi Alhaji Habibu Aminu, mai martaba Sarkin Kano, marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, marigayi Dr. Hassan Ibrahim Gwarzo, Farfesa Shehu Galadanci, alƙalin alƙalan jihar Kwara Sheikh Yunus, Sheikh Halliru Binji, Sheikh Ahmad Lemu, mai shari'a Bashir Sambo, Sheikh Na'ibi Suleiman Wali da limamin masallacin Kano na da Alhaji Kuliya Idris Alƙali. Lallai a tarihin Kano ba za a manta da zamanin Sarki Abdullahi Bayero ba, wanda ya wa Kano ƙoƙarin samun wutar lantarki, ruwan famfo da tituna masu kwalta. Ko da yake a daidai zamaninsa gwamnatin 'yan mulkin mallaka take kan ganiyarta, ƙwazon da sarki ya yi ba kaɗan ba ne wajen samun ci gaban da Kano ta yi, domin kuwa Turawa ma da bazar masarautar su suke taka rawarsu. Alhaji Abdullahi Bayero shi ne sarkin Kano na farko da ya je aikin hajji a shekarar 1937. A yayin nan kuwa mahajjata a mota suke tafiya ƙasar Saudiyya. Allah ya baiwa wannan sarki basira da kuma hangen nesa, wanda hakan ya sa ya zama ɗaya daga cikin mashawartan gwamnatin wannan lokaci, kuma sanadiyar hakan ya samu lambobin yabo da girmamawa da dama. Allah ya masa rasuwa a shekarar 1953. Bayan rasuwar Sarkin Kano Bayero, sai babban ɗansa wato Ciroman Kano na wannan lokaci, Alhaji Sa Muhammadu Sanusi ya gaji sarautar Kano. Sarki Muhammadu Sanusi ya ci gaba da tabbatar da tsarin mulki bisa shari'ar Musulunci har iya tsawon sarautarsa. Ya bi tsarin da ya dace da rayuwar al'ummar musulmi, don haka ma shi yake limanci a masallacin Juma'a. A zamaninsa, Kano ta ga abubuwan da ba za a manta da su ba, kamar ziyarar da sarauniyar Ingila Elizabeth ta biyar ta kawo Kano, da gawurtaccen nunin masana'antun nan da aka yi, wanda ya sa Kano ta daɗa samun bunƙasa wajen cinikayya, siyasa da ingancin sarauta. A zamanin Sarki Sunusi, an samu bunƙasar addinin Musulunci da kuma raguwar muguwar rayuwa ta shaye-shayen giya, sace-sace, karuwanci da zaman banza. Kafin ya bar sarautar Kano, Sa Muhammadu Sanusi ya taɓa riƙe muƙamin muƙaddashin gwamnan jihar Arewa. Ya yi murabus a 1963, Allah kuma ya masa rasuwa a 1992.
Bayan baje kuma babu barayi.
Bayan baje kuma babu barayi, Sanusi sarki yaki. Zakin na ganawa
Mamman Masa'udu na yamma.
Mamman Masa'udu na yamma, Sanusi sarki yaki. Zakin na ganawa.
Lami da Kano.
Albanda, godo da maza
La ta min gairullahi na amadu.
Ka tsoro, ka ji tsoro.
La ta min gairullahi.
Ka tsoro, ka ji tsoro. Sanusi sarki yaki. Zakin daga
Zamanin dan Audu gato, birnin Kano ko ana an karo. Ga makarantu an yi fiyayyu, ga siniya sakandare nana, baro bishal sakandare nana.
A shekarar 1963, gwamnatin jihar Arewa ta naɗa Alhaji Muhammadu Inuwa ɗan sarkin Kano Abbas ya zama sarki na 12 a rukunin sarakunan Fulani. Shi dai Sarki Inuwa dattijo ne mai tsoron Allah da haƙuri, gashi kuma mai son gaskiya, riƙon amana da son jama'a. Sai dai kuma bayan wata 7 da samun wannan sarauta, Allah ya masa rasuwa a watan Oktoba na 1963. A ranar 23 ga watan Oktoba 1963 ne gwamnatin jihar Arewa ta tabbatar da naɗin Alhaji Ado Bayero a matsayin sarkin Kano na 13 a daular Fulani. Kafin naɗin nasa, shine jakadan Najeriya a Senegal. A lokacin yana da shekaru 33 a duniya. Ado Bayero shine sarkin da Kanawa suke ganin ya zo daidai da zamanin da ake ciki, domin kuwa duk tsawon zamaninsa kawo yau ba a taɓa samun wata matsala da ta gagare shi warwarewa ba. Allah ya ba Sarki Ado haƙurin mahaifinsa, ya kuma yi shi mai basira.
Sanin ya kamata da hangen nesa. Saboda hikimarsa da ƙwarewarsa wajen tafi da mulki, har wasu Kanawa kan yi masa kirari da cewa ɗan Abdu ka iya sarki.
Alhaji Shata zai tafi birnin Kano. Ni dole zan tafi birnin Kano, dan gano Ado ɗan Bayero. A yanzu kowa ya sauka birnin Kano, kowa ya kwana birnin Kano, ya san an yi sarauta daidai in ya ishe Ado ɗan Bayero. Ya yi hawa uku ɗan Bayero, cikon huɗu shi ya kai yanzu nan. Farko ya zama Ado Middle, kana yi wakilin gadi. Ado ya zama irin ba sada a yanzu ya zama sarkin Kano. Mai daraja Ado ɗan Bayero. Tsofaffin birni na faɗi, dattawan birni na faɗi. Rannan ina ta yawo birni, na isha tsofaffi na fira, dattawan birni na faɗi, tsofaffin birni na faɗi. Mu dai tun daga Dabo na farko, har yanzu ga Ado ɗan Bayero, har yau ba ai ba yaron sarki. Tun lokacin Alu mai saje sai Ado ɗan Bayero. Shi da Ado ɗan Bayero, adalcin shi kama Bayero, shi ya hawa kama Bayero, in ya zauna kama Bayero, hawan motarsa kama Bayero, har tahiyarsa kama Bayero. Amma halinsa halin Ali ne, halin yaƙi ɗan Bayero.
Sarki Ado shi ne sarkin Kano na farko da ke da tsantsar ilimin zamani. Sannan kuma gashi ya naƙalci harsunan Turanci, Larabci da Faransanci. Mai martaba Alhaji Ado Bayero ya fara rayuwarsa da koyon ilimin addinin Islama a cikin gidan sarki. Sannan daga baya aka sa shi a makarantar firamare ta Ƙofar Kudu a shekarar 1935. Daga nan sai ya samu shiga makarantar middle, wato kwalejin Rumfa a yanzu, inda ya karatu daga shekarar 1947 zuwa 1952. Daga middle sai sarki ya samu shiga makarantar nazarin harshen Larabci da addinin Islama, wanda Turanci ake kira School for Arabic Studies, daga shekarar 1952 zuwa 1955. Daga cikin malaman da suka koyar da shi akwai Alhaji Abubakar Abbas, ɗan lawan hakimin Gwaram, da kuma Ustaz Nasiru Mustapha sun yi bayani akan mai martaba kamar haka.
Da Malam Wada ɗan Ɓadde muna karatarwa a cikin gidan sarki, muna karatawa 'yan makaranta karatu. Shi na karata Turanci, ni na karata Arabiya. To shi kenan sai shi ainihin Alhaji Ado sai ke ainihin wato sai ja wata waƙa, sai ke ƙololuwan ta ƙololuwan kai, ƙololuwan kai. Shi kenan sai ce a'a, ba ƙwaƙwalwar kai ake fata ba, ƙwaƙwalwa ba, ƙololuwan kai, sama da kai. Shi kenan abin da ake faɗa kenan. Sai ce a'a, haka baban su ke gaya musu, wato shi Abdullahi Bayero. Shi kenan.
Yake gayawa.
Yake fassara musu da irin wannan, da wannan abin da ƙololuwan kai, To su ba kolo ai kwakwalwar kai, to su ƙwaƙwalwa ta cikin ƙashin da take faɗa. To su ba abin da suke nufi ba abin nan ba kan kololuwan ba abin da ya rufe ta suke faɗa. Can kololuwan daga shi babu wani abin nan. To shi kenan. Sai muka yi ta abin nan shi bai yadda ba. Sai ce ai ba ni za ka tambaya ba, ga Larabawan nan kuna ba sai ka je ka tambaye su ba. Shi kenan sai tafi sai je tambaye Larabawa. Sai suka ce yadda gaya maka ɗin nan haka ne, ba ƙololuwa ake ba ƙwaƙwalwa ake cewa ba, kwakwalwar kai, a ƙololuwan kai.
Sarkin Kano yana daga cikin mutanen da suke SAS ta fara da su, da shi da Sarkin Daura ɗin Alhaji Bashir da MD Yusuf, Inspector General na Police a zamanin Gawa, da Magaji Ɗanbatta. To ni abin da na fahimta daga halayen wannan sarki, lallai a wannan tun wannan lokaci na fahimci mutum ne dai wanda yake ya dace ya zama shugaban mutane. Dalili ko yana da nutsuwa, yana da hangen nesa, ga kawaici, kuma abin da yake al'adunsa shine ba za a samu irin abubuwan da suke na yara wasanni ni dai ban gani ba, kuma ban taɓa jin ya yi hayaniya tare da wani mutum ba. Sannan kuma wato mai kula da 'yan uwansa da suke tare da shi, akwai fahimtar juna tsakanin su ƙwarai da gaske.
Daga shekara ta 1955, Alhaji Ado Bayero ya fara samun canji a halin rayuwarsa, domin a lokacin ne ya fara shiga gwagwarmayar rayuwa irin ta ma'aikata. Ya fara aiki da Bankin Birtaniya reshen Afirka ta Yamma a matsayin akawu, inda ya shekara ɗaya. Daga nan sai koma ofishin ayyukan mulki na Kano, wato Native Authority a turance, NA kamar yadda aka fi kiran wannan hukuma. Bayan ya yi shekara guda akan wannan mukami, sai aka naɗa shi a kawun majalisar birnin Kano, wanda aka fi sani da Kano City Council a shekarar 1957. Sarki Ado Bayero yana bisa wannan matsayi ne ya tafi cibiyar nazarin al'amuran mulki ta Zaria domin ƙaro ilimi. Wannan cibiyar ita ce daga baya ta zama Jami'ar Ahmadu Bello. Dawowarsa daga Zaria ke da wuya, sai Allah ya ɗaukaka shi ya zama ɗan majalisar wakilai ta Arewa da ke Kaduna a matsayin wakilin Kano ta tsakiya. Bayan wannan matsayi sai aka naɗa Alhaji Ado Bayero wakilin doka a nan Kano, matsayin da ya sanadiyar halartarsa makarantu da kwalejoji da dama a ƙasashen Turai domin samun ingantaccen ilimin tsaro. Mai martaba Alhaji Ado Bayero ya nuna ƙwarewa ainin a wannan aiki na wakilin doka da ya riƙe daga shekarar 1957 zuwa 1962. Mun taɓa yin hira da walin Kano, Alhaji Mahe Bashir, lokacin yana mukamin muƙaddashin sufeto janar na 'yan sandan Najeriya, dangane da yadda Sarki Ado ya gudanar da wannan aiki.
A dangantakar da martaba Sarkin Kano da mu wanda muke mabiyansa a wannan lokaci, muke ake ƙarƙashinsa a matsayinsa na wakilin doka, dangantaka ce ta wuce a ce ta ma'aikaci da mutumin da yake aiki a ƙarƙashinsa. Irin riƙon da ya mana riƙo na uba da 'ya'yansa. A lokacin da muke aiki tare da shi, ko in ce cikin aikace-aikace na da na har zuwa yau, ban samu shugaba wanda yake riƙon na baya da shi tamfar wanda ya fito daga cikin tsatsonsa, kamar irin yadda sarki ya riƙe mu lokacin yana wakilin doka, mu kuma muna 'yan doka muna aiki ƙarƙashinsa ba. Dalilin da ya sa na ce haka, akan samu shugabanni da na baya da su zai aikata kuskure, nan da nan su kama su karya, a yi kora, hukunci mai tsanani,
Mai zafi. To, ban ce sarki na wakilin doka baya hukunta mutumin da duk ya same shi da kuskure ba, amma yakan yi masa hukunci irin na hukuncin jan kunne wanda zai sa mutum akan hanya ta zama mutum na gari, amma ba wanda zai gurgunta shi gurguntawa ta har abada ya mai da shi koma baya cikin jama'a ba.
Likafar Sarki Ado ta ci gaba da haɓaka domin a shekarar 1962 gwamnatin Najeriya ta naɗa shi jakadan Najeriya na musamman a ƙasar Senegal. Ranar 23 ga watan Oktoba 1963, gwamnatin jihar Arewa ƙarƙashin Alhaji Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ta ba da sanarwar naɗin Alhaji Ado Bayero a matsayin sarkin Kano na 56 tun da fara sarauta a Kano, kuma na 13 a jerin sarakunan Fulani. Galadiman Kano Alhaji Tijani Hashim yana riƙe da matsayin ƙaramin minista a ofishin Premier a wancan lokaci, kuma ya tuno yadda al'amarin ya kasance.
Wancan lokaci abin da zan iya tunawa lokacin da sarkin Kano Inuwa, Allah ya kansa ya gafarta masa, ya rasu da daddare, kamar da sassafe Sardauna ya mun waya. Ya ce da ni, yi buga da mun yana ce da ni internal trouble. Ce internal trouble saboda na internal affairs. Na ce ranka da lafiya da daddare ne aka yi waya, ce ai babanka ne ya rasu. Na ce wanne? Sarkin Kano. Na ce Allah ya kansa ya gafarta masa. Da safe muka je gidan Sardauna, ya ce wannan mutuwa Kano. Muka zo Kano, an yi jana'iza. Ba an yi jana'iza sai aka ce Sardauna ya aiko ce mu koma. Muka koma. Shi da mu ya riga ya yi shawarwari, zai nuna za a ya magana da masu zaɓen sarki, sun ce za su zaɓi shi sarki na yanzu, Alhaji Ado Bayero. To shi a gaskiya kwanakin baya na sake na faɗa cewa shi sarki bai ɗauka za a masa sarki ba yanzu. Kuma ya ma tafi ya shiga ya zama ya zama shi a diplomasiya ɗin nan, yana ambassador a Dakar, kuma yana cikin ambassador ma sai ce wanda ya je course na abin nan na harshen Faransanci. Sai ya tafi Geneva yana wannan course, aka ta neman sa a waya, aka buga waya London ana neman wajen High Commissioner, sannan da aka aika ba a same shi a nan ba, aka ta neman sa da aka same shi a Geneva, shi maza maza ana neman sa ya taho. Ya zo ya sauka a nan, da saukarsa a nan mutane, sannan ma an ce za a ba shi sarki, an ji jita-jita, mutane suka ce, "Allah ya ƙara maka imani, Allah ya ƙara maka imani." Da ba mu shi ya ɗauke shi a mota, ya kawo shi gida, ya kawo shi gida, ya zo cikin suit, shi bai san abin da ake ba. Bai san ma an yadda zai an zaɓe sarki, ba za a zaɓe sarki ba. Da zuwa aka ce, ai sai ka je ka ga abin nan kwamishina, sannan Aliyu magajin garin Sokoto ne, ya je ya gan shi. Ya ce aka zauna ce lallai ka tafi yanzu. Ya kama hanya ya tafi. Ya bi ta Kura, ya bi ta Lake Ɗanburan, ya wuce ya tafi Kaduna. Ya isa Kaduna sai cikin dare, da isa sai buga min waya. Ni shi ma na ji waya cikin dare, na ce, sai masa ce, ya ce, "Alhaji Tijjani, ko za ka zo?" Na ce, sai ya ce ran sarki da da shi ne zai ji gaban bara kwai. Muka zo na same shi, muka zauna ni da shi da ƙarfe 5 dare har asuba. Ma yana ta juyayin ya zai karɓi sarautar Kano. Ga ta da muhimmanci, kuma ya ce baya so, ba daidai ba ne abin da ya gada. Kuma ya ce da ni yanzu kaga yayye na 11 a gaba. Ya ce a wannan ba faruwa ba, daman can ana yi, an yi. Sarkin Kano Ado yayyansa 11 ne ya sarki. Ni ban ga abin da za a Yi shayin abu ko a ji tsoron yin wani abu game da dai abin da mutum ya gada. Saboda haka ya zo masu zaɓen gargajiya suka zaɓe, suka ce sun yadda yi sarki, kuma ga Sardauna, Sardauna ce ya
Daga hawansa gadon sarautar Kano, Sarki Ado ya fara ba da gudunmawarsa wajen kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar nan. Domin kuwa ya taimaka ainin wajen kwantar da irin rigingimu da tarzoma da ƙasar nan ta fuskanta a lokuta daban-daban. Ga misali, ba da daɗewa ba da zaman Alhaji Ado Bayero sarki, Najeriya ta fara samun canje-canjen siyasa iri-iri kawo yanzu. In za a tuna, a shekarar 1964 aka fara rikicin wata jam'iyyar siyasa a jihar Yamma. Waɗannan rigingimu su suka yi taruruwa har dai daga ƙarshe wasu sojoji suka yi juyin mulki, inda sanadiyar hakan Prime Minister Najeriya Sir Abubakar Tafawa Balewa da Firimiyan jihar Arewa Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto suka rasa rayukansu. Wannan rigima ba ta tsaya a nan ba, domin bayan wata 6 sai aka sake yin wani juyin mulkin, kuma shi ma shugaban ƙasa na wannan lokaci Janar Aguiyi Ironsi ya rasa ransa. Kana Janar Yakubu Gowon mai ritaya ya zama shugaban ƙasa, a lokacin yana da mukamin laftanar kanar. Wannan al'amari na matsalolin zamantakewa a Najeriya bai tsaya nan ba, abin sai da ya kai aka yi aware na ƙabilanci har ta kai ga yaƙin basasa. Wannan yaƙi ya samo mafari daga lokacin da wani soja ɗan jihar Gabas mai suna Odumegwu Ojukwu, wanda shi ma laftanar kanar ne kuma gwamnan jihar Gabas, ya ƙi wa Yakubu Gowon mubaya'a. Hasali ma ya yi ikirarin ɓallewar jihar Gabas daga Najeriya, ya kuma raɗa mata suna Jamhuriyar Biafra mai matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, tare kuma da naɗa kansa shugaban wannan ƙasa. Kafin gwamnatin Najeriya ta yi yunƙurin murƙushe 'yan tawayen jihar Gabas, sai da aka bi hanyoyin lumana domin a samu daidaituwar wannan matsala, amma ina, sai ma daɗa samun tashe-tashen hankula ake yi a wasu sassan ƙasar nan. Hakimin Ɗanbatta, Sarkin Ban Kano, Alhaji Muktar Adnan Sarkin Bai, bai manta da irin gudunmawar da sarki ya bayar a wannan lokaci ba.
Lokacin aware misali, mun sani an yi aware. A ni sannan ina da riƙe da mukamin biyu, ina hakimin Ɗanbatta, kuma sarki ya kira ni ina can ina kansala na ilimi. A lokacin to shine sannan ya yi kira ga jama'a, ya ce jama'a su kwantar da hankalinsu, kada a yi wani abu na abin nan. To Allah ya kwantar da magana. To irin su dai da yawa, kamar kuma lokacin da aka yi na abubuwa dai da yawa wanda ba zan iya tuna ba. Ya yi gudunmawa ƙwarai da gaske a wajen kwantar da tarzoma ko wani rigima ta tashi ko sha'anin addini ma misali. Ana iya tuna wata shekara 'yan jami'a suka cika fada, ya ce menene suka ce kaji kaji, ya ce to a je a kwantar da rai, a yi hakura, aka hakura. Duk da abin da sarki ya ga jama'a su hakura a Kano suna hakura, kuma mun gani, kuma kowa ya gani, kuma kowa ya zama shaida har zuwa yanzu abin da irin taimakon da yake. Kuma wannan abu ne na fili wanda kuma tsakaninsu da gwamnati, shugaban kasa ko gwamnan Kano yana tsakaninsu suna abubuwa haka na taimakon jama'a da kawo lafiyar jama'a, yana ba su shawara wanda ba sai ya fito fili ya faɗa ba, duk mun san wannan mutane ba abin nan ba, duk yana yin wannan. Saboda haka yana iya ƙoƙarin sa ya tabbatar da cewa ya ga an zauna lafiya a Kano da Najeriya gaba ɗaya. A kullum aikinsa ne kuma a kullum aƙidarsa kenan.
A tarihin Kano, Ba za a manta da irin tada zaune tsayen da wasu gardawa suka yi ba a ƙarƙashin shugabancin madugunsu Muhammadu Marwa, wanda aka fi sani da laƙanin Mai Tatsine. Wannan matsala ta Mai Tatsine sai da ta nemi girgiza Najeriya baki ɗaya, amma Allah Maɗaukakin Sarki ya taƙaita. Al'ummar ƙasar nan baki ɗaya ta gamsu da irin matakan da Sarki Ado ya ɗauka a wannan barazana ta 'yan Mai Tatsine. Adalci da kyautayin Sarki Ado wajen gudanar da mulki ta sama masa farin jini da biyayya daga dukkan jama'ar wannan masarauta ta Kano, domin kuwa jama'arsa kullum cikin mubayi'a suke a gare shi. Wannan shi ya kawo gwamnatocin tarayya da ta jihar Kano ba sa sake wajen neman gudunmawarsa domin wayar da kan jama'a da kuma umartar su domin shirye-shirye da tsare-tsaren gwamnati wajen ayyukan ci gaban ƙasa su yi nasara, musamman ma ayyukan da masu ƙaramin ƙarfi aka fi so su ci gajiyarsa, kamar shirin ba da ilimin firamare kyauta wato UPE, ayyukan rigakafin cututtuka, ƙidayar jama'a, sha'anin noma, buɗe masallatai da makarantu kamar su masallacin Fanisau, masallacin cikin gida wanda Sarkin Musulmi Maccido ya buɗe, masallacin Ibrahim Dabo a jihar Neja, buɗe makarantar Abdullahi Bayero da ke unguwar Sharaɗa, musuluntar da maguzawa, buɗe masallacin Fatakwal. Kasancewar ƙasar Kano makwabciyar hamada ya sa duk shekara akan yi bikin ƙaddamar da dashen itatuwa domin azzama jama'a su yaƙi kwararowar hamada. Mai martaba Alhaji Ado Bayero bai taɓa saurarawa ba wajen sadar da wannan biki na dashen itatuwa, domin duk shekara da kansa yake zaɓar garuruwan da suka dace a ƙaddamar da dashen. Hada-hadar mulki da sauran al'amura ba su sa Sarki Ado ya shagala ba wajen aiwatar da nauyin da Allah ya ɗora wa dukkan wani sarkin musulunci, wato yaɗa addinin Islama. Lokacin da mai martaba ya zama sarki, Kano tana da masallacin Juma'a guda ɗaya. Kana kuma sauran garuruwan masarautar su ma sai a garin hakimi suke da masallatan Juma'a. A yau an waye gari Kano tana da masallatai kusan 50 a cikin birni da kewaye, kuma kusan dukkan wani gari na dagaci yana da guda ɗaya ko sama da haka. Mai girma wazirin Kano Alhaji Shehu Gidado da Malam Kabiru babban malami na Madabo sun yi la'akari da irin gudunmawar da sarki yake baiwa addinin musulunci.
Alhamdulillah, sai ku an samu nasarori masu yawan gaske na wajen taimakon addinin musulunci da yaɗa shi tun daga kamawa ta sa sarautar Kano zuwa yanzu. Duba mu gani lokacin da ya kama wannan mulki wanda Allah ya mallaka masa, farkon abin da ya fara yunkura a kai na wajen taimakon addinin musulunci, ya ƙoƙarin gina masallaci, masallacin nan na waje. Akwai masallaci na nan wanda aka gina shi a waje, Wanda shi ne ya ƙoƙarin gina shi. To wannan ya faranta wa jama'ar musulmi na nan ƙasar farin ciki ƙwarai da ya faranta musu ciki ƙwarai da gaske. Duba da gashi ya kama addinin musulunci hannu biyu biyu, ya nuna yana buƙatar ya taimake shi. To da haka mutane sun ba shi da goyon baya akan wannan. Tun daga wannan lokaci da ya haka, duka waɗanda suke masu ƙarfi suka la'akari da inda ya sa gaba, su ma kowa ya ƙudiri aniya. Ƙoƙarin wanda yake na da ikon ya taimaka a gina masallacin juma'a a wani gari wanda yake ana ganin ya cancanci a gina masa masallacin juma'a amma ba shi, to kuma sai mutane suka yi baki ɗaya.
Sarkin Kano lamarinsa yana da yawa game da sha'anin ɗaukaka addinin musulunci, kamar buɗe masallatai na ƙadirawa da tijjanawa da duk kowane ƙungiya, su izala ne zuwa ya duk babu ruwansa. Shi yana daga cikin ɗabi'arsa, kyakkyawar ɗabi'arsa, kowa da kowa ya tsaya kan musuluncinsa.
A ƙoƙarinsa na tabbatar da yaɗuwar addinin Islama, sarki kan kashe duk wani aiki domin zuwa buɗe sabbin masallatai, ba ma a nan ƙasar Kano kawai ba, har ma da wasu garuruwa. Cikin irin wuraren da ya shugabanci buɗe masallatai har da Gulu a jihar Neja.
الحمد لله بيده الملك وهو على كل شيء قدير. أحمده سبحانه هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو اللطيف الخبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الهادي البشير. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأما الصلاة فإن لها شأن له من شأنه. كيف؟ وهي صلة بين عبده وربه، هي النور الذي يستنير به، وهي البرهان على صحة إيمانه والوسيلة لنجاته، كما جاء في الحديث: من حافظ عليها كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة. هي الركن الدين وعمود الإسلام، وهل يستقيم بنيان بلا أمد وأركان؟ هي آخر ما يفقده الناس من دينهم، فليس بعد جهادها الإسلام. هي أول ما يسأل عنه العبد من عمله يوم القيامة، فإن تقبلت تقبل منه سائر عمله، وإن ردت رد عليه سائر عمله، كما صح بذلك الحديث. ولقد بلغ من أهميتها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يلفظ النفس الآخرة كان يوصي بها ويقول: الصلاة الصلاة، ولم يرهز في تركها في أخرج المواقف وفي حالة الفزع والخوف ومنازلة الوجوه في معركته. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. وأفضل الصلاة الفريلة ما كانت في جماعة، فصلاة الرجل في جماعة تفضل الصلاة الفرد ب27 درجة، كما جاء بذلك الحديث. وجاء عن عبد الله بن مسعود أنه قال: من سنة نبيكم هذه الصلوات الخمس في جماعة، ولو صليتم في بيوتكم لتركتكم سنة نبيكم، ولو تركتم سنة نبيكم لضللتم.
Matuƙar sha'awa da Sarki Ado ke yi akan yaɗa addini ya sa jama'a masu son shiga addinin Islama, musamman daga kudancin ƙasar nan, suna tahowa gari ya gari zuwa Kano domin su musulunta. A nan ba za a manta da wani sarki na wasu ƙabilar Iyamurai ba wanda ya jagoranci al'ummar sakacokan suka zo Kano domin su musulunta, inda aka gudanar da wannan gagarumin aiki a fadar sarki. An tafi haccan garin waɗannan al'umma, wato Fatakwal ta jihar Rivers, inda sarki ya buɗe musu masallacin Juma'a.
الله أكبر. الله أكبر. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن
اللهم ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
Irin ci gaban da aka samu a zamanin Sarki Ado, yau an kai Kano ita ce kan gaba wajen yawan masana'antu waɗanda ba sa gajiyawa wajen samar da kayayyakin bukatun jama'a na yau da kullum, ba ma ga ƙasar Kano kawai ba, har da sauran ɓangarorin ƙasar nan da kuma ƙasashen ƙetare. Hakan ya kawo yawaitar hada-hadar kasuwanci da bunƙasar kasuwannin Kano, har ma an kai ga faɗaɗa wasu daga cikinsu kamar kasuwar Rimi da ta Sabon Gari, wanda ya zama abin alfahari ga 'yan kasuwa da shugabanninsu. Ga Alhaji Aminu Ɗantata da mai girma zannan Kano Alhaji Aminu Ahmad Mai Turare, manyan 'yan kasuwan Kano, da ƙarin haske.
Alhamdulillah, kamar da nake na san daɗin, na san wancan lokacin na kafin mai martaba ya hau gado da kuma bayan ya hau kuma zuwa yau, kullum Kano daɗa bunƙasa take yi. Abubuwa na alheri suna daɗa zuwa, masana'antu, 'yan kasuwa, matasa da yawa waɗanda su ma lokacin da mai martaba ke mulki sun girma, sun kama harkar arziki kuma sun same su, kuma ana na ana ta yi.
Ya mai martaba sarkin Kano, Allah ya ja kwanansa, irin taimakon da masa, wato mu mutanen Kano, ba shi da adadi. Tun da lokacin da Allah ya ɗora masa wannan nauyi na al'ummar jihar Kano, ba za ka taɓa jin wani mutum ɗaya tak wanda zai ce ga laifin mai martaba sarkin Kano ba. A gaskiya irin inda yake gudanar da mulkinsa, alal hakika wannan ba wai kalma ta ce ta ba kura, har ma ba mutanen da suke mutanen Kano ba kura, kai har wato mutanen kudancin ƙasar nan idan sun tashi za su yi bayani a duk sarakun da suke faɗin Najeriya, idan za su yi misali da sarkin Kano. Kuma irin shugabannin da suka riƙe gwamnati tun gwamnati ta farko har ta zuwa wata muke cikin nan, babu wani mutum ko kuma wani sarki da suke ganin daraja irin martaba sarkin Kano. Ba don komai ba saboda haƙurinsa da kuma ba za ka taɓa jinsa a wata harka da ba ta kamace shi ba.
Kafin da aka naɗa duk ɗan shekara 40 ya san
An samu ci gaba a zamaninsa, duk abubuwan nan da aka yi a zamanin sarkin Kano Alhaji Ado Bayero aka yi.
Hakika gudunmawar da mai martaba Sarki Ado ya bayar wajen haɓaka kasuwanci a Kano ya yi daidai da irin tsarin sarakunan Kano magabata. In aka dawo kan irin ci gaban da aka samu tun daga lokacin da sarki ya samu sarautar Kano zuwa yanzu, al'amarin ba ƙarami ba ne, kamar yadda mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris da kuma Sarkin Daura Alhaji Muhammad Bashar suka yi la'akari.
Sarkin Kano da sarakunan Najeriya yana da muhimmanci ƙwarai. Muhimmancin shi ne, a yadda muka sani, shi ya karɓi ƙwarai wurin sarakunan Najeriya baki ɗaya. Abin da ya sa karɓi kuwa shine saboda hangen nesansa da karɓan mutane irin yadda ya kamata, kuma da ba su shawara da nuna kullum ya tare da su akan abin da suke buƙata ko suke so. Kuma yana cikin manyan sarakunan Najeriya wanda suka taimaka aino wajen tabbatar da haɗin kan jama'an Najeriya, musamman wajen ƙarfafa sha'anin zumunci da ziyartar juna, kuma a lokacin farin ciki ko kuma wani abin da ya zama makamancin irin shi, yana cikin masu nuna yadda ya kamata a yi. Don haka sarakunan Najeriya baki ɗaya sun karɓe shi kuma suna ganin martabarsa, suna mutunta shi ƙwarai.
Tsakanin mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero da sauran sarakuna duka tana da kyau ƙwarai da gaske. Muna girmama shi ƙwarai da gaske fiye da yadda mutane suke zato, saboda mun san kyawawan ɗabi'unsa, mun san kyawawan halinsa, kuma yana al'amura waɗanda ya kamata mu mu koyi da shi. Haka kuma ba wai mu sarakunan arewa ba, mai martaba Sarkin Kano yana da kyakkyawar dangantaka da soyayya tsakanin shi da sauran sarakuna na duka ƙasar nan. Misali Oni of Ife, misalin duk sarakunan Ibo suna girmama mai martaba Sarkin Kano.
Jikan Sarkin Kano Alu, jikan Sarkin Kano Abbas, jikan Sarkin Kano Usman, jikan Sarkin Kano Tukur, jikan dan iya Malam Gajere, jikan Sarkin Dawaki Idrisu, jikan magajin garin Kano Mamudu, jikan dan Lawan Ukulu, jikan dan Buran Haruna, jikan Isiyaku na Dogo mai linzami, jikan Kwangiro Ban Karfe, jikan Isu Majegarko, jikan wazirin Kano Ahmadu, jikan Malam Maudu Kurma, jikan dan Isa Husaini, jikan dan Isa Sanda, jikan dan Isa Mai Ruwa, jikan Jiro Ma Musa, jikan dan Majan Kano Zakari, jikan Wamban Kano Muhammad na Kande, dan Wamban Kano mai bindiga, jikan Malam Ismail da babba, jikan Malam Ismail da ƙarami, jikan Malam bari daina haka.
Kyakkyawar alaƙar mai martaba sarki ba ta tsaya ga sarakuna kawai ba, domin hakimansa har kullum na yaba adalci, kamala da salon mulkinsa. Mai girma Wamban Kano Alhaji Abbas Sunusi, da mai girma ɗan iyan Kano Alhaji Yusuf Bayero, da mai girma Bardan Kano Alhaji Idris Bayero, da kuma mai girma Walin Kano Alhaji Mahe Bashir sun yi tsokaci kan halayensa ababen koyi.
Allah ya masa baiwa ta haƙuri. Shi ko mutumin duk da ya samu baiwa ta haƙuri, to gyara al'amuransa za su zo masa da sauƙi ƙwarai, kuma zai ƙoƙarin ya saurari mutane kuma ya aiki da shawarwarin da suka bashi. Saboda wannan baiwa da Allah ya masa ta haƙuri, shi mai martaba Sarki Kano tun da aka masa sarauta yake zaune lafiya da hakimansa, kuma suna ta cikin fahimtar juna, sun fahimce shi ya fahimce su.
Gaskiya Sarkin Kano Ado, Allah ya yi masa baiwa wajen son zumunci da haɗa zumuncin da kuma taimakawa ‘yan uwa. Shi a gona ba shi da wani abu muhimmi fiye da son ‘yan uwa da kuma zumunci.
Alhamdulillahi, koyaushe abubuwan da sarki da yake gawa jama'a shine kula da addini da kula da yawaita addu'a ta neman zaman lafiyar ƙasa da jama'a zauna lafiya.
Kuma koyaushe wannan shi ne muke ji daga bakinsa, kuma shi ne koyaushe muke gawa mutane. Sai dai addu'a Allah ya tsawaita rai, Allah kuma ya taimake shi.
Idan garin Allah ya waye, tun daga wayewar gari sarki zai fara aiki na jama'a har zuwa faɗuwar rana, har zuwa dare lokacin da zai kwanta yana cikin harkar jama'a. To kuma kamar yadda aka faɗa wajen aiki da hakimansa da 'yan majalisarsa, sai in ce alhamdulillahi, a hakimai da 'yan majalisa ba zan ce ba a taɓa samu ba, amma yana da wuya a samu wani lokacin da hakimai da 'yan majalisar sarki da kowa yake da damar da zai ga sarki ya kuma gaya wa sarki abubuwan da suka shafe shi ko suka shafi jama'arsa ko kukansa ko kukan jama'arsa, ba tare da sarki ya saurare shi kuma an share masa wannan hawayen da ya dame shi ko ya damu jama'arsa ba. Sarki a koda yaushe a shirye yake kuma a cikin jin koke-koken jama'arsa yake da share masa hawaye.
Su ma talakawansa na matuƙar jinjina masa saboda haƙurinsa, kwarjini da kuma tausayin jama'a. Tun daga shekarar 1967, lokacin da gwamnatin jihar Arewa ta shuɗe sanadiyar ƙirƙiro jihohi 12 da gwamnatin Janar Yakubu Gowon ta yi, tare da naɗa gwamnonin jiha ga waɗannan jihohi. Sakamakon haka, Mai Martaba Sarki Ado ya yi aiki da gwamnonin soja da na farar hula daban-daban. Allah ya albarkaci Kano da samun ci gaba kamar madatsar ruwa manya-manya irin su Tiga, Challawa Goje, Tafkin Bagauda, madatsar ruwa ta Jakara, Thomas, Watari da sauransu. Waɗannan madatsun ruwa su ne ake amfani da su domin samar da ruwan sha ga jama'a da kuma inganta noman rani domin a samu yalwar abinci da kayan marmari. Haka kuma cikin wannan zamani na Sarki Ado aka gina gidan Murtala, Sakatariyar Audu Bako da kuma titin zuwa Zaria da Kaduna. A fannin ilimi, Kano ta samu bunƙasa ainin, musamman ma lokacin da aka fara shirin nan na bada ilimin firamare kyauta. Wannan shiri ya kawo samuwar ƙarin makarantun firamare da na gaba da su, wato sakandare da kwaleji-kwaleji, da kuma na gaba da sakandare waɗanda ke share wa 'ya'yan wannan jiha hanyoyin shiga jami'o'i. Ita ma Jami'ar Bayero a wannan zamani ne ta samu ɗaukaka zuwa matsayin jami'a daga kwaleji. Daɗin daɗawa, a wannan zamani na Sarki Ado, Kano ta samu hedikwatar Bankin Arewa da katafaren ginin sabuwar hedikwatar kamfanin zuba jari na jiha da kuma cibiyar nazarin dimokuraɗiyya. Wajen kiwon lafiya, Kano ta samu asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da na Sir Muhammadu Sanusi da na Hasiya Bayero, sannan kuma da asibitin ƙashi na Dala da asibitin kutare da ke Bela da kuma asibitin taɓaɓɓu na Goron Dutse. A.